ka ganin ba daidai mun kai, ƙofar muna buɗe. Ya taho a zauna a yi karatu. Ina mun ka dogara, mu ba da madogaranmu. Shi ko ya ba da tashi madogara, sai a auna a ga da tashi madogara da tamu wacce tafi ƙarfi. Wannan shi kenan. Saboda haka ku yi ƙoƙari ku yi haka. In wani kun haga mu da shi ya ce muku ba mu yi daidai ba, ka ce to malaman nan sun ce duk wanda ka ganin ba su yi daidai ba ya zo a zauna da su. Iyaka ku kenan, ga ku tsaya rigima da kowa. Ba su yi daidai ba, ka ce to a zo a zauna, suna cigiya, suna baran wanda zai zauna da su. Ya jama'a, wallahi yanzu yoshi ne da'awat Abdul Jabbar ta hito? Ko da Abdul Jabbar ya fara da'awa, da'awan mu ta kai shekara nawa? Amma an kaga cewa ana iya laƙume Abdul Jabbar saboda shi ba bisa gaskiya yake ba. Amma mu da a bisa ga gaskiya, ko mallami ya sha giyar wake bai taso a ce muƙabala zai da mu. In ko kana iyawa, ga fili ga mai doki. In kana iyawa, bismillah. Mun ce ko giyar wake ka sha baka yi muƙabala da mu akan waga matsala. Amma in kana iyawa, bismillah. In ba daidai muke ba. Amma kaga Abdul Jabbar da an ka tabbatar da ana iya laƙume shi, nan da nan an kayo mai gayya, wanga ahlus sunna ai ya kamata a zauna da shi. To an zauna da shi an murkushe. To ga sulukuwa ba a murkushe ba, me kuke jira da sulukuwa? Kun murkushe Abdul Jabbar, me kuke zama da sulukuwa? Ko sulukuwa daidai suke? Me kuke jira da su? A yi maza alaƙumin sulukuwa mana. A yi maza a kawo musu hadisai da ayoyi, a tara kafafen watsa labarai ko ina su ɗauka, a zo a zauna a ce kai kai sulukuwa yau an hujjace su, ku saurara ku ja, ba su da dalili, ba aya babu hadisi. Da an kai haka nan ba mu koma cewa tak, an kai iyaka wa'azinmu, komai ba mu sake cewa. To wa za mu wa'azi bayan an riga an zauna da mu ba mu da hujja? To in kuna son maganin sulukuwa, abu mai sauƙi ne. Ku zauna a yi karatu da su, in an ka hujjace su, kowa ya san ba su da hujja, to an yi maganin su. Amma wallahi duk wasu kulle-kulle da za ku yi, duk wasu tsugunne-tsugunne da za ku yi, duk wasu laɓa-laɓa ga 'yan siyasa, miyagun 'yan siyasa za ku yi, duk wasu laɓe-laɓe da za ku yi ga miyagun sarakuna, duk wasu laɓe-laɓe da za ku yi ga wasu jami'ai, wallahi muna shaida muku bai maganin sulukuwa. Maganin sulukuwa guda, burkin mu guda, a yi karatu a kawo mana aya ko hadisi. Shi an burkin mu, da an ja mana burki shi ke da mun tsaya. Don haka in kuna so to bismillah ku. Don haka yan uwa musulmi, kamar yadda mun kai faɗi, mun faɗa lokacin huɗubar mu ta jiya da kuma lokacin rufe tafsir, zuwa masallacin Idi sabko ake yi, da wuri ake taya. Sannan zuwa masallaci na da bambanci da zuwa juma'a. Juma'a aka tahiya cikin ba a komi illa zikirin da haka cikin zuciyarka kake yi cikin asirce. Amma tahiya masallacin Idi da kabbarori ake tafiya. Gari aka son ya rude ko ina da kabbarori. Gari ya rude da kabbarori. Gari ya ɗauki harami. Har kowa ya san da cewa hatta da arna su san garin na musulunci ne. Har arna su sani, 'yan bid'a su sani, 'yan gargajiya su sani, an saba musu, an bi sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka duk wanda zai hito da gida ne zuwa masallaci, kashi hito baki roye, ya hito da kabbarori. Shi a sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kun ga akwai waɗanda sun saba da ba su yin sallah ranar da mutane suke yi. Su wane ne? 'Yan baɗiniya ko? Baɗiniya wani ɓangare ne na Shi'a. Shi yasa cikin jawabin da ainihin game da wanga hadisi, wato as-sawmu yawma yasumun nas wal fitru yawma yufṭirun nas, Al-Khattabi ya kawo bayani game da wannan cewa raddi ne ga wasu waɗanda suke masu gabatar da sallar Idi kamin ranarta. Yace kamar 'yan baɗiniya. 'Yan baɗiniya 'yan mine? Ɓangaren Shi'a ne. Su ba su yin idi da aka yi, in za a yi idi gobe sai su yi yau, ko kuma su yi kamin kwana biyu. Kaga ba su bi sunna ba. Sannan akwai waɗanda suke suko in an ka ce an ga wata ba su yi sai gobe, sai da suka ga dama. Amma akwai waɗanda suke suko bisa ga sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To waɗanda a bisa ga sunnar Annabi ɗin nan su ne annasu. As-sawmu yawma yasumu nas wal fitru yawma yufṭiru nas, to su ne annasu din.
Ina fatar an bayyana. Don haka waɗan ga a kawo muku wannan hadisi a dabitar da ku. Ga a kawo muku wannan hadisi a ce ai sun saba ma hadisin annabi ya ce su mu asamu yawma sumu nas wal fidru yawma fidru nas, sun saba ma wannan hadisi. Ƙarya ka kai.